Irin yanayin da ke gudana kenan yanzu a dukkanin cibiyoyin da ake tattara sakamakon zaɓukan da aka gudanar a ranar Asabar na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki na tarayyar Najeriya. To sai dai wani abu da ya fara damar da jama'a shine yadda ake soke sakamako na wasu rumfuna duk da wahalhalu da jama'a suka yi suka shiga layi suka yi zaɓe.
Sunana Abdullahi Ma'azu ya sake. Lalle ina sanar da masaniyar ruhunan da aka soke, don ruhar da naka je wa ƙuri'a mai suna ruhar Alhaji Abu Mai Buhu ya sake tana da cikin ruhunan da aka soke. Wannan an soke sa ne sanadiyar overvoting. A wannan ya sa ba mu ji daɗi ba sosai, domin mutane sun yi tun tsakiyar rana sun wahala, sun daɗe suna so su zaɓi abin da suke buƙatar su shugabance su, kuma gwargwado sun yi zaɓe. Daga ƙarshe kuma an ka je sanadiyar wannan overvoting ya zando wahalar da mutane sun kai sun zaman banza.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe ta INEC a Sokoto, Shamsuddin Haliru Sidi, ya ce lallai akwai rumfuna da aka soke sakamakon zaɓen su saboda wasu dalilai.
An yi confirming cewa 43 polling units su an kai cancelling su open off. Different abubuwa sun waru kila ta gane, amma kowane RA zaka samu da dalilin da yasa aka so. I mean, kuyu akwai dalilin da yasa aka yi, watakila ai BVAS ba ta yi aiki ba, ko kuma rigima ko kayan aiki.
Masu jefa ƙuri'a da suka yi sammako a rumfunan zaɓe kuma yanzu suke dakon jin sakamakon abin da suka zaɓa sun nuna damuwa akan wannan lamarin.
Sunana Aminu Umar Muhammad. Akwai bakin ciki da soke wa'annan ruhunan ne, saboda abu na kaka son ka biya buƙatar ka, kuma ka zo ka ɓata lokacin ka, kuma an soke, kaga babu daɗi. Yanzu abin da muke so, ruhunan da aka samu matsala aka cancel ɗin su, a maimaita zaɓen su, an kai haka nan su, alhamdulillah.
Sunana Lukman Bala Talban matasan Nuhawa. Mun ji babu daɗi saboda ko babu komi kwanciyar hankali abu na mai kyau. So wajen roce zaɓukan akwai mutanen mu matasa, kamar ni ina jagorantar matasa, akwai matasan da sun samu rauni da makamantansu, kuma abin bai daɗi ba gaskiya. Gaskiya abin da kenan ya kamata matasan mu su harga su fahimci cewa mutanen ga suna amfani da mu ne domin su cimma wani buri nasu. Nan da ba wanda zai ɗauko 'ya'yan shi ko iyalin shi ya zo ya baka dama ya ce ka ka tasauta zoma. Idan aka kashe ko aka yi ma rauni, gidanka za ka dawo ko gidanku inda 'ya'yanka kai jinya, amma ya tura ka.
Dama akasarin zaɓuka a Najeriya suna cike da yamutsi da hayaniya, abinda wasu lokuta kan kai ga tayar da hatsaniya har a kai ga soke zaɓen. Masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Tanko Yahaya Baba, ya yi tsokaci akan wannan lamarin.
Soke runhunonin da aka yi, za mu iya cewa to yana da alaƙa da wannan doka ta cewa jimlar ƙuri'un da ke ga mazaɓu da kuma ruhunonin zaɓen da aka soke kila sun zarce tazarar da ɗan takarar da ke gaba ko 'yan takarar da ke gaba a wannan mazaɓa ɗin. Saboda haka ba za a ayyana wanda ya ci zaɓe ba kai tsaye.
Bisa ga yadda lamarin ke gudana yanzu, wasu jama'a na ganin cewa hakan zai iya zama darasi na kaucewa tayar da hatsaniya a lokutan zaɓe muddin ana son jin sakamakon abin da aka zaɓa da wuri.